Ƙungiyar Shababul Kairi reshen jihar Kano ta ba gwamnatin jihar Kano da hukumar 'yan sanda ta jihar Kano da hukumar Hizba awa 24 domin ganin an kamo wani mutum mai suna Mubarak Bala, wanda ya furucin ɓatanci ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma masoyinsa fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Bayan zaman da ƙungiyar ta yi a yau, ta fitar da wannan sanarwa ta bakin mai magana da yawun ƙungiyar reshen jihar Kano, Malam Ahmed Hassan Muhammad Rijiyar Lemo. A cikin sanarwar ƙungiyar, Malam Ahmed ya ƙara da cewa wannan shine karo na uku da irin wannan matasan ke yin ɓatanci ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, amma jami'an tsaro da gwamnatin Kano ba su ɗau wani ƙwaƙƙwaran mataki a kai ba, wanda hakan ya sanya wannan jahilan matasa suke cin karensu babu babbaka, wanda suka mai da Kano wani fage na cin mutuncin shugaba Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Hakika muddin gwamnatin Kano tana so ta fita daga zargin da dubbunan al'ummar jihar Kano ke mata na ɗaurewa wannan jahilan matasa gindin su ci karensu babu babbaka, to ya kamata ta yi gaggawan ɗaukar mataki kan wannan matasa wanda suke buɗe shafukan sadarwa da dama a kafar sadarwa ta Facebook, wanda suke amfani da shi wajen cin zarafin fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna so gwamnati ta yi amfani da fasahar zamani wajen zaƙulo wannan jahilan domin ganin an yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata, kamar yadda gwamnatin Kano ta yi gaggawar tuɓe kwamishina guda dan ya taɓa aminin shugaba Buhari, to ya kamata ta yi gaggawar ɗaukar mataki cikin awa 24 don kamo masu taɓa kima da martaba ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, domin kare Kano daga faɗawa cikin bala'in da ya fi wanda muke ciki. Allah ya kare musulunci da musulmai, Allah ya karya kafirci da kafirai tare da dukkan 'yan koransu masu saka rigar musulunci. Muna sauraron matakan da gwamnati za ta ɗauka domin ganin an hukunta wannan jahilan matasa. Allah, muna tuba a gare ka daga laifin daga wawaye daga cikinmu suka aikata. Allah ka yafe wa al'ummar Kano. Muna roƙo idan wannan shine karan ku na farko da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode.